To fa, ƙasar Nijar ta fito zanga-zanga a kan rashin goyon bayanta a kan ƙudurin ECO na cire wato Janar Tchiani a maida wato Muhammad Bazoum. Wanda babu shakka 'yan ƙasar sun fito suna bayyana cewa babu shakka a wannan lokaci ba sa buƙatar a dawo da Muhammad Bazoum a wannan lokaci. Wanda babu shakka sojojin ƙasar Nijar sun fito sun nuna a dake suke kuma a jajirce suke, domin babu shakka babu gudu babu ja da baya. Wanda babu shakka ka san cewa a jiya Lahadi ƙudurin ECO ya ƙare a kan ƙasar Nijar, wanda babu shakka idan ba su mayar da Muhammad Bazoum ba za a yaƙi ƙasar ta Nijar. Wanda tuni sojojin suka bayyana cewa ƙarƙashin Janar Tchiani babu shakka babu gudu babu ja da baya, ba za su cire Janar Tchiani ba a wannan lokaci har sai sun gyara ƙasarsu da kuma ci gaban ƙasarsu, domin babu shakka Janar Tchiani ne zai gyara musu ƙasa. Amma babu shakka batun a dawo da Muhammad Bazoum ba zai yiwu ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Wanda a jiya 'yan ƙasar ne suka fito domin su nuna wa ECO a tsaye suke kuma babu gudu babu ja da baya, kuma ba za su ji tsoron wai farmakin da za su kawo masu ba. Wanda kuma a nan majalisa ta hana shugaba Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, akan ƙudurin da ya so ya yi na yaƙar Nijar, wanda babu shakka a yau ne suka hana shi. Wanda kuma babu shakka kasancewa tunda suka hana shi, to fa babu shakka ba shi da wani ƙarfi da zai iya yaƙar ƙasar Nijar ɗin. Wanda babu shakka kasancewa Bola Ahmed Tinubu ya so yaƙar wato ƙasar Nijar ɗin, domin babu shakka ya taimakawa wato ECO. Gyara zama mai sauraro domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma kafin sannan muna roƙonka da idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka Bola Ahmed Tinubu ya so yaƙar wannan ƙasa ta Nijar domin ya taimaka wa ECO. Domin Tinubu yana ganin cewa bai kamata a ce ƙasar Nijar ta juya wa ECO baya ba, domin babu shakka yana ganin hakan kuskure ne, wanda hakan ne ya sa Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, ya so ya tallafa wa sojojin ECO domin su yaƙi ƙasar Nijar ɗin, wanda hakan ne ya sa cikin fushi ƙasar Nijar ta bayyana cewa ta yanke dukkan wata alaƙar da take tsakaninta da Najeriya, domin babu shakka akan shirin farmakin da Najeriya take shirin yi wa ƙasar ta Nijar a wannan lokaci. Babu shakka mai sauraro, da dama daga cikin mutane sun koka akan wannan abu, wanda babu shakka shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya sha caccaka tun daga kan talakawan da ke ƙasar Najeriya da kuma na ƙasar Nijar da har masu kuɗin da kuma 'yan siyasar kowace ƙasar guda biyu sun caccaki wannan shugaba akan shirin abin da yake shirin yi na yaƙar maƙociyar ƙasar tashi wato Nijar, wanda tuni yanzu majalisa ta dakatar da shi na wannan aiki da ya so ya yi, wanda babu shakka zai so ya gogawa ƙasar tashi baƙin jini a duniya, domin babu shakka za a dinga mai wani kallo wato ba shi da kishin Afirka, zai yaƙi ƙasar, zai yaƙi 'yar uwarsa a ƙasar Afirka, wanda babu shakka hakan ba daidai ba ne. Mai sauraro, a nan muka kawo ma ƙarshen wannan rahoto, amma muna roƙonka idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.